Kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka amana, wala tagadur man gadaraka, kar kuma ka yaudari wanda ya yaudare ka. A nan la takun man khanaka shine malaman shari'a suka ce idan kuka yi mu'amala da mutum, ka ba shi wata dukiyarka, da ka ba shi dukiyar sai ya ci, to kai kuma tasa sai ta shigo hannunka, to banda kamuwa. Shari'a ta hana kamuwa, shine la takun man khanaka, banda kamuwa. Wanda ya ci maka dukiya, to kaka taɓa masa dukiya ko ta shigo hannunka. Ina so mu fahimci wannan kamuwa an hana ta, domin cutar ka yi kai kuma dukiyarsa ta shigo hannu, sai ka ce bari riƙe a mazaunin nawa. A'a, shine la tahun man khanaka. To wanda ya ha'ince kakkai masa yanda ya kakkai, balle kuma bai yi ba. Wanda ya maka yaudara, kai ma kakka yaudare shi. Saboda zaman gaskiya ake so, amana in ta shigo hannunka ya zama amana ce mayar masa naka haƙƙin, neme shi ta wani guri amma ba ta wannan ba. To shi ma yanzu wannan magana ce fa a kanmu, magana ce a kanmu yau. Wanda za ku yi hulɗa, ka ɗauki amana ka bashi, ba a rabu wato uwa kuturwa kaka maiya ba sai wani da wani. Shi zai kur kuma ya kafa hujjarsa cewa ba komai, kuma jama'a suna ƙara ziga shi cewa wannan ba wani abu ba ne, a ce ci na maraci. Wani istilahi aka samu, ci na maraci, wai shi kenan yana ganin kamar ba komai. To ita fa amana daga ran da aka rasa ta, to abu ya karye. In a kasuwa mutum ɗaya suka rashin amana, insha Allah sai ta taɓa kasuwar kaf, ko sun sani ko ba sani ba. Sai da yake mutanen yau in abu ya taso ba ma sa gane me ya jawo. Amma yanda ka san lantarki spark wayan nan sai an kai haka yake, mutum ɗaya ya saka ba ku sani ba, amma sai ta taɓa kasuwar gaba ɗaya. Haka ba mugun abu ne wannan. Ba inda za a yi nasara a kowace irin harka matuƙar babu amana. Gidan aure ana buƙatar amana. Yanzu abin da iyaye mata suke, idan 'yarsu wani yana so, sai sun bincika sun ga ba ta son sa, sai su ce yaudare shi ki dinga samun kuɗi. Sai ta je ta kalallamce shi, ta yi masa yaudara, ta sa magana ka kuɗi yana ba ta suna karɓa. Kaga tun a nan sun kashe aure, sun lalata shi, domin ko ta yi auren za ta ci gaba da yaudarar wancan, wanda shi kuma akan amana ake ɗora shi, saboda zuri'a ce, nasaba a cikinsa. To shi ma duk an cire wannan. Sannan amanar aure, ta dinga gudun mijin, kada wani abu da zai faru da gurinta ta ji ba ya ji ba daɗi, tana gudun zuciyarsa, shi ma an cire shi. Sai a ga mace aure sai ta fito ta ga a daidai sahu da mutane a ciki, har maza, sai ta tsere ta hau, saboda bata san ƙimar mijinta ba, bata kula da amanar wannan ba. Wanda Asma'u bintu Abi Bakarin radiyallahu anha, mata Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, abokin wasan Annabi, sai dan Safiya ne. Safiya kun Abdul Muttalib ce. Sai na Abubakar radiyallahu anhu shine khairul waziri wa khairul khalifati, sannan wa khairul sadiqi na Annabi alaihi salam. Sannan yayar mai ɗakin Annabi ce radiyallahu anha, na Aisha. Amma ya gamu da ita an taho a dawa, ya ganta ta ɗauko kaya tana gumi da rana, sai durƙusa da raƙumin, sai ce hau bayana. Ta ce a'a, saboda mijina wataƙila ba zai ji daɗi ba, ba don kai ba, saboda akwai maza a kewaye. Haka fa aka yi ƙyale ta. Ta ce amma yanzu mace sai ta hau, saboda ba a koya mata tarbiyya ta sanin ciwon kanta ba. Kullum ina gaya mana, a jahiliya akwai wani azzalumi da aka yi washi Sarmadu, Sarmad. To akwai mahamiya ta ƙasar Rum da suka dinga farwa ƙasashen Larabawa, suna tattare su, suna musu mulkin mallaka. Sun je sun far musu, su ko suka fito mayaka, aka dinga yaƙi. A caccen yaƙi ake sosai. Akwai yarinya budurwa ana ce da ta Rabab, mayaƙiya ce sosai, taiwa Farisa ɓanna yanda taiwa Rum ɓanna da yawa, amma sai suka yi musu ta sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai suka cinye, suka kama ta a hannu.
Aka je aka kai ta kurkuku aka ajiye. Daga cikin kwamandojin sojojin Rum ya ga kyakkyawar yarinya ce, sai ya saɗaɗa, tun da masu gadi ba wanda ya sai hana shi. Ya shiga har ɗakin da take, da ta yi wuf sai ta fizge wuƙarsa kawai sai ta kashe shi. Take aka kafa mata kotun marshal, kotun soja aka kafa mata, aka shigo da ita a daddaure. Alƙali ce, me yasa kika kashe kwamandan sojoji? Sai ta ce, da na san in ya zo kashe ni zai, ba zan taɓa shi ba, amma taɓa jikina shi sa na kashe shi, ba yadda zan ba ɗa namiji taɓa ni. A jahiliya ba annabi bai zo ba alaihi. Ta ce taɓa jikina ne shi sa na kashe shi, ba dan yadda zan bai taɓa jikina. Yau ƴaƴa haka suka zama, sun ɗauki ɗabi'ar malla ana hullahu wa gadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abadad dagut. Me wannan siffar biyar ɗabi'unsa aka ɗauka, wanda Allah ya la'anta ya fushi da shi, ya mai da shi buri, ya mai da shi alhanzir, ya mai da shi bawan kuɗi. To ɗabi'unsa suka yaɗa, mutane suka ɗauka. Daman